Allah ya huda. Idan ba manta ba, karatunmu na cikin Suratul Tauba. Sati da ya wuce karatunmu ya tsaya a ƙarshen aya ta 39. Yau da yardan Allah za mu matashiya da farkon aya ta 40, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن، إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها، وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
To bayan Ubangiji subhanahu wataala ya kira masu imani kan zaburar da su game da yaƙi da rashin sanyin jiki, kuma idan suka yi sanyin jiki suka ƙi fita yaƙi, Allah zai musu azaba tun nan duniya, domin za su yi karo da rainin kafirai da ƙasƙanci da wulaƙanci. Domin cikin abin da ya zamo katangan ƙarfe ga rashin ƙasƙanci ga musulunci da musulmai shine jihadi. Duk ƙasƙancin da ake karo da shi yau rashin yaƙi, rashin jihadi. Don ba wani abin da kafiri yake tsoro irin mutuwa. Shi kuma mummuni, in dai addini ba zai zauna ba, ba zai zauna lafiya ba, ba za a yi addini ba, to shi rayuwa ba ta da amfani, har kuma ma ya mutu. To shine Ubangiji subhanahu wataala sai ya goya yace illa tansuruhu, matakar ba ku taimaki manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba ku rufa masa baya ba a wurin yaƙi. Domin wa'ina ayoyin gaba ɗaya, tun daga ya ayyuhal ladina amanu da muka karanta da illa tanfiru, duka ayoyi ne wanda suke bayani akan yaƙin Tabuka, wanda yaƙin Tabuka yana daga cikin yaƙoƙan annabi na ƙarshe. An yi yaƙin Badar a shekara ta 2 bayan hijira, yaƙin Uhudu a shekara ta 3, Ghazwatul Ahzab a shekara ta 4, haka yaƙoƙa gaba ɗaya. Amma yaƙin Tabuka a shekara ta 9, kun ga bai wuce saura shekara ɗaya ba manzo Allah ya bar duniya. To sai ya zamo tsakanin Tabuka da Madina kilomita 600 ne, ga nisa. Bayan nisa kuma a wannan shekaran kakan da Larabawa ke cire dabino, gashi ya danno kai ba su cire ba, ga yunwa kuma ga yaƙi. Yanzu za su je filin yaƙin sai illa masha Allah, suna tunanin ga kuma dukiyoyinsu a gida. Ilimin gane wannan da kyau. To sannan kuma ga tsananin zafin rana, har munafukai suna bin su gida-gida suna kakku yadda. Bayan annabin ya fita, munafukai na farin ciki. Shine Allah ya ce farihal mukhallafuna.
المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وقالوا لا تنفروا في الحر.
Na'am.
قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون.
Ka dan cire wani abu koma fariha.
المخلفون بمقعدهم خلاف رسول كرهوا أن يجاهدوا بأموالهم في سبيل الله.
Me suke cewa?
قالوا لا تنفروا في الحر.
Na'am.
قل نار جهنم أشد حرا.
Na'am.
لو كانوا يفقهون.
Je ka.
وجاء فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا.
Falyadhaku. Na'am.
جزاء بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim hilafa rasulullahi. Allah ya ce ainihin waɗanda ba su je yaƙi ba suna farin ciki saboda zaman su da suka yi a gida, suna masu saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fakarihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim, suka kyamaci su yi jihadi da dukiyansu da kawunansu. Wa qalu, abin da ma suke cewa, la tunfiru fil har, kar ku yi tafiya, kar ku yaƙi nan cikin zafi. Ana wannan zafin ne za a ja ku zuwa yaƙi? Suna bushe musu kunni. Allah ya ce kulce da su, naru ashaddu harran law kanu, jahannama ashaddu harran law kanu yafqahuna. Wutar jahannama ita fi tsananin zafi, wallahi da kun kasance kuna fahimta. Wallahi ita tafi tsananin zafi. Ila mun gane wannan da kyau. Suka koma suna bushe musu kunni, suna karkuje karkuje. Daidai lokacin da irin su Sayyidina Usman, su kuma haka suka dinga auno dukiya, har sai da manzo Allah ya ga yawan dukiyar Sayyidina Usman, ya shiga juya ta, yana ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau. Daga yau duk abin da Sayyidina Usman yayi ba zai cutar da shi. Duk abin da Sayyidina Usman yayi, ya ce man jahaza jaishil usrata falahul janna. Duk wanda ya tayar da runduna a ranan yaƙin nan mai wahala, ita ce yaƙin Tabuka. Wallahi da Allah ya duba zukatan mummunai, sai da ya ce ya yafe musu gaba ɗaya, ya haɗa hadda waɗanda suka yaƙin Tabuka. Laqad taballahu ala nabi.
تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم.
Allah ta'ala ce laqad taballahu ala nabi, haƙiƙa Allah ya karɓi tuban annabi, wal muhajirin, sannan da muhajirai, sai ce me, wal ansar, da Ansarawa, wallazina tabauhum fi sa'atil usra, da wa'inda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci mai wahala, shine yaƙin Tabuka. Lokaci ne mai wahala, ana tsira raƙumi saboda tsananin kishi, su sha ruwan tambiya, ga yunwa ga kishi. Ila mun gane wannan da kyau. Dai lokacin da su kuma munafukai sun zauna a gida suna ta dararrabu na ai yanzu an kashe wani, suna dariya suna tafawa. Shine wancan aya Allah ce fal yadhaku qalilan, ku yi dariya kaɗan, me zai faru? Wal yabku kathira, za ku yi kuka mai yawa, jaza'an bima kanu yaksibuna, sakamakon abin da suke aikata. Shi yasa kuka ji a nan Allah ya ce ma masu imani illa tansuru, idan ba ku taimaki manzan Allah ko rufa mishi baya ba an tafi yaƙi, to faqad nasarahu Allah, ai tuni Allah ya taimake shi. Yaushe? Idza akhrajahu alladhina kafaru, yayin da kafirai suka fitar da shi daga gidansa. Ma'ana yayin da kafirai suka matsa ma manzan Allah lamba, suka tsoratar da shi, suka yi mitin, wasu suka ce a tsare shi, wasu suka ce a kashe shi.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك.
Na'am.
ويمكرون ويمكر الله والله خير
Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tuna lokacin da kafirai suke maka makirci. Me liyuthbituka, wasu ka ce a tsare ka, au yaqtuluka, wasu ka ce a kashe ka, aw yakhrujuka, wasu ka ce a kore ka. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah, suna maka makirci, suna maka kulleleniya, shi ma Allah yana musu. Wallahu khairul makirin, Allah shine wanda idan kafirai ko makiya suka yi makirci, shi kuma in ya biyo da nashi, nashi ya fi nasu. Ku saurara, ƙarshe dai Allah ya subhanahu wata'ala yi wa manzan Allah umarni ya ce hijira. Sai zama ashe sababin da ya sa Allah ya mishi waye ya hijira shine fitar da shi da kafirai za su wahashe shi, ƙiyayyen da suka nuna mishi, ƙoƙarin cutar da shi da ƙarar da rayuwarsa. Yasa Allah ce faqad nasarahu Allah, haƙiƙa Allah ya taimake shi. Iz akhrajahu alladhina kafaru, yayin da kafirai suka fitar da shi. Za Allah yana kuka da ya zo ƙofar Makka, domin nan ne mahaifansa, nan ne asalinsa, nan ya saba da ita. Isa kuke ganin masu ta'addanci bayan kashe-kashe, kafin a zo zunubin kashe-kashe da wawushe dukiya, wallahi mafi girman zunubi shine kora mutane daga gidajensu. Wani an kora shi bai san inda za shi ba. Wani yana da mutuncin, yana cikin suturarsa da mutuncinsa, sai ya koma yana kwana a primary school, wani a danni, wani a gona, wani a titi. Karki yadda ki zama sila na raba mutum da gidansa, ko raba ‘yar uwanki da ɗakinta, ko kwasan kaya aka zo yi, ke kin san tana cikin masifa dan bata san inda za ta ba, sai raɓe-raɓe. Ke kuma ki koma kina munna, kina jin daɗi. Kai co, ina imani, ina yan uwantaka? In an mai yake haka zaki so? Kuka manzan Allah yake za a raba shi da garin da ya fi so. Allah ya ce iz akhrajahu alladhina kafaru thani ithnaini, yana na biyin biyu ko yana na ɗayan biyu. Wa ana so a gaya miki tafiyar yadda aka yi, su biyu ne rakba na uku, daga shi sai wa? Daga shi, daga sai na Ababakar sai manzan Allah. Sani ithnaini, yana na biyin biyu. Idh huma fil gari, yayin da suka nufi kogon Sauro. Wani kogo ne wanda yake da zurfin gaske. Shi wanda suka je aikin haji, wurin masu ziyarce-ziyarce, wasu sun tattafi wannan wajen ko umra. Kai ina ji ai kun je wajen ko kogon Hira ne, ni ma ban je ba. Ilimin gane wannan da kyau, kun wuce ta wajen. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya shiga da shi da sayyidina Abubakar. Daidai lokacin da su kuma kafirai sun sanya raƙuma 100 ga duk wanda ya kamo manzan Allah ko ya nuna inda yake. Haka manzan Allah suka shiga wannan kogon kwanan su 3. Abdullahi bin Abi Bakar Siddiq shi ke kawo musu labari. Asma ita take kawo musu abinci. Duk hanyar da su manzan Allah suka bi, ita kuma tana share sawunsu. Tana sharewa saboda me? Saboda ta sawun za a gane inda suke.
Ta sawun za a gane inda shi Abdullahi yake zuwa ya kai musu labari, ta wannan sawun za a rutsa inda suke. Amma haka kafirai suka zo. Hadisin Anas dan Malik, Imam Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Sai na Ababakar ya ce lokacin muna cikin wannan kogon sauro, sai ga kafirai. Ya ce na ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da ɗayansu zai kalli inda kafan shi yake, wallahi da sun gamu. Sai na Ababakar yana firgice, yana razani. Sai manzan Allah ya ce mishi, ya Ababakar, ma zannuka, menene zatanka, bi thanillahu thalithuhuma, da mutane biyu wanda Allah ne na ukunsu? Yace la tahzan, kakka razana, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Din Allah ku saurara, wata akwai wani darasi a nan da za ku ɗauka. Da sai na Ababakar da manzan Allah, wa ake neman rayuwar shi? Wa ya kamata ya firgice ya razane? Manzan Allah. Amma ko a jikinsa sai gashi yana lallashin wanda ba shi ake nema ba. Me yasa? Saboda kyautata zato ga Allah da yaƙini da tabbatar da maganan Allah gaskiya ne, domin ya ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Allah ya ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu, lalle Allah yana tunkuɗe ma wayanda suka yi imani dukkan wani cuta. Wallahi bai da Allah, in kina son duk cutan macuci ya tsaya masa, wallahi ki inganta da imani. Zaki yi wadaƙanki ko ya ƙulla, wallahi sai Allah ya warware. Yudafi'u anil ladina amanu, Allah yana tunkuɗe ma wanda suka yi imani duk wani nukura, duk wani makirci. Sai wata ayan ma Allah ya ce wa kana haqqan alaina.
كان حقا علينا نصر المؤمنين.
Wa kana haqqan alaina.
كان حقا علينا ننجي المؤمنين.
Allah ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ya ce ya zama haƙƙi ne akan mu. Ma'ana Allah ya ɗora ma kansa nunjil mu'minina, nasrul mu'minina, ya ce taimakon masu imani. In dai kin yi imani, wallahi Allah ya ce sai ya taimake ki. Wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin. Allah ya ce ya kasance haƙƙi ne a kanmu, mu muka ɗora ma kanmu tseratar da masu imani. Ko an zo cutar da kai, ko an zo cutar da ke, wallahi Allah ne zai tsame ki. To balle kuma annabawa, balle manzanni, inna lanansuru rusulana wallazina amanu.
ننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا.
Sai ya ce
والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu, lalle mu mun yi alƙawarin taimakon manzanninmu. Inna lanansuru rusulana, lalle mu za mu taimaki manzanninmu. Wallazina amanu fil hayatid dunya, da wa'inda suka yi imani a wannan rayuwar ta duniya. Kai taimakon wallahi ta tsallako wa yawma yaqumul ashhad, har ranan da za a tsaye da shi. Wallahi taimakon Allah yana nan a wurin. Wani wurin Allah ya ce kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli.
أنا ورسلي إن الله لقوي عزيز.
Allah ya ce kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli, Allah ya kaddara ya rubuta rinjaye, ya ce ni da manzanina. Wallahi duk wanda ya asakala da Allah sai Allah ya rinjaye shi.
Duk wanda ya asakala da manzo, sai Allah ya rinjaye shi. Haka duk wanda zai wani asakala a yau da ainihin malamai magada annabawa, wallahi sai an rinjaye shi. Da mulki, wallahi sai an rinjaye ka. Da dukiya, sai an rinjaye ka. Da ƙarfi, sai an rinjaye ka. Da ilimi, sai an rinjaye ka. Waɗannan ayoyi ne wanda duk mummuni in ya shaƙe su, Allah yakan sanya mashi natsuwa. Duk sanda wanda bai shaƙi wa'innan ayoyin ba yake firgici da razani, wallahi kai da ka shaƙa ko a jikinka. Shi yake ganin haɗarin, amma kai baka gani. Inna Allaha laqawiyyun aziz, lalle Allah mai tsananin ƙarfi ne mabuwayi. Wani wurin ya ce walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina mursalin.
كلمتنا لعبادنا المرسلين.
Shi ma
إنهم لهم المنصورون.
Sai ya ce
وإن جندنا لهم الغالبون.
Allah ta ce walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin, haƙiƙa kalmar mu ta rinjaye, Allah ya ce ta gabata ga bayin mu manzanni. Ko a haka aka tsaya, assurance ne cikakkiya, bushara ce. Amma Allah gwanin bayani sai ce innahum lahumul mansurun, su ne fa kadai waɗanda Allah zai taimaka. Kamar a duk duniya ba wanda Allah zai taimaka sai su. Yace wa inna jundana lahumul ghalib, Allah ya ce rundunan mu wallahi su za su yi rinjaye, su za su yi rinjaye. Yasa Allah ya ce izhuma fil gari idh yaqul li sahibihi la tahzan, yayin da yake ce masahabinsa. Duka malamai sun yi jima'i, ba wani ake magana nan ba, sahabi sai na Abubakar. Duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda Allah ya kira shi kiliya a Qur'ani da sahabi sai na Abubakar. Son mai so kin mai ƙi, Allah ya sa akwai muyagun yaya ƴan banza wanda target ɗinsu lamba ɗaya sai na Abubakar. Ya Allah ya tare shi da wasu falaloli wanda in Allah ya ɗaga mutum ka je ka soke shi, sai dai ka soki. Za ki gane haka, yi kaki to fama sama ki gani ina zai dawo, wallahi fuskan ki zai dawo. In yaqulu li sahibi, kun san shi ala babin fari target ɗin sai na Abubakar. In kun ji ana garbati, sai na Abubakar. Indo yar garbati, sai na Abubakar. Wanda suke kulli kenan. Isa in kika haihu baki sa sai na Abubakar ba, har yanzu baki haihu ba. Ne baki sa Abubakar ba, baki haihu ba. Ki sa Umar ba, baki haihu ba. Baki sa Usman ba, baki haihu ba. Mama na, kina da Abubakar? Kin haihu. Haihuwa yayi albarka. Wallahi gidan Fulani fa. Eh, kina da Umar, to kin sha. Eh, kin sha. Babban magana. Gamba fa, kina da Abubakar? Kin sha. Ina ga miki. Ko kin shekara 80 ne baki haifi Abubakar ba, ki je ki aure ki sake haihuwa. Ki haifi Abubakar. Bi giza bihimul kufar, ki ba kafirai haushi. Allah wallahi, ki ba ƴan banza haushi. Ilimin gano wannan da kyau. Ku saurara ku ji. Idh yaqul li sahibihi la tahzan. Ce kakkara zana. Karkara zana, menene zatanka da na biyu wanda Allah ne na hukunsu. Shi annabin da ake neman rayuwarsa wannan saboda ana inda zanna abdi. Allah ya ce ni ina nan yanda bawa na ya zace ni, in dai kika yadda kika yi imani, Allah zai kare ki. Wallahi duk wani dan banza in yazo sai ya baki, wallahi sai ya baki. Isa duk wani fitina da kuke gani a ƙasa, imani ake so a sukurkuta, saboda su sun gane in dai da imani wallahi mun fi ƙarfin su.
A jefo talauci a sukurkuta imani, a watso matan banza a sukurkuta imani, ‘ya'yan banza a sukurkuta imani, a jefa muku tashin hankali a sukurkuta imani, a kore ku a aiki a sukurkuta imani. Lailan wa naharan ajandan kenan su yaƙe ku. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yurdukum an dinihim in istata'u.
حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا.
Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum, ba sa gushewa suna masu yaƙin ku. Gazwatul fikri, yaƙi gaba da gaba, yaƙi ta ƙwaƙwalwa. Ba sa zama kawai. Hatta yurdukum an dinikum in istata'u, har sai sun maishe ku, sai sun maishe ku addinin su in sun samu dama. Hatta yurdukum in istata'u, indi suka samu dama. Target ɗin duk wani ɗan banza kenan. To amma in kina shirye da waɗannan ayoyin, talauci ba matsala ba. Ko kin kwana baki ci ba, ko a jikinki. Su ma suke yi saboda yunwa. Sutura guda ɗaya, wani ma bai samu suturan ba, wani gidan ba sutura. Amma imani ya ba su kariya. Mu kuma matsalar mu ta imani. Isa ce la tahzan, kakkara zana, inna Allaha ma'ana. Lalle Allah yana tare da mu. Fa anzalallahu me sakinatahu alaihi, sai Allah ya saukar da natsuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata fassara ke. Yaushe ne Allah ya saukar da natsuwa gare shi? Kuma ina ya saukar da natsuwa? Ya saukar da natsuwa ne a wuri guda uku. Wuri na farko, idza akhrajahu alladhina kafaru, yayin da kafirai suka fitar da shi, Allah ya jefa mai natsuwa. Yasa sai na Abubakar sai ya dama sai ya hagu, yana ƙoƙarin ba annabi kariya. Na biyu, idh huma fil gari, yayin da suka shiga mai kogon dutse. Na uku, yayin da kafirai suka zo, sai na Abubakar ya gansu. Duka fa anzalallahu sakinatahu alayhi, ya Allah ya saukar da natsuwa gare shi. Wa anzala junudan lam tarawha, sannan na'am, wa ayyadahu me bi junudin lam tarawha, Allah ya karfafe shi da wasu runduna, su ne rundunan mala'iku wanda baka ganin su. Sai gashi Allah subhanahu wataala ya sanya mishi escort mala'iku. Ke ki saurara, in kika zama na Allah fa za ki ga aikin Allah. Wallahi za ki ga aikin Allah. Manzo Allah kallon sahabbai ya ce da za ku kasance yanda kuke, wallahi sai an waye gari kowanne cikin ku sai mala'ika ya zo gidan shi yayi sallama ya ce salamu alaikum, ya koma sama. Wallahi abin da za ku yi karo da shi ke. To halittar da Allah ya yi, ba halittar Allah yake so irin mutum, balle manzo, balle mai imani. Wallahi ba halittar da Allah yake so. Shi sa da ɗan adam ya saba ma Allah, sai Allah ya ji baya san shi. Sai ya ji baya san shi. Wa ayyadahu me bi junudin me lam taraw wa ja'ala me kalimatal ladina kafaru sufla. Allah ya sanya kalman kafirci ya zamo me, ya zamo ƙasa. Kalimatul ladina kafaru da ake magana a nan shine makircin su, kulle-kullen su da suke yi daban-daban, da wanda suke yi a haɗe, suke yi da yawa, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, da hukunce-hukuncen da suke tsarawa, a je a kashe shi, wane tafi, wane tafi. Yana ɗaukan kalimat. Duk Qur'ani ya zo da su, ya zo da jimla.
A matsayin kalimat. Hatta idza jaa ahadakumul maut qala rabbi irji'un.
إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون.
Na'am.
لعلي أعمل صالحا فيما تركت.
Na'am.
كلا كلا إنها كلمة هو قائلها.
Na'am.
ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Allah ya ce hatta idza jaa ahadakumul maut, har lokacin da mutuwa ya zo mana yau. Qala rabbi irji'un, sai yana cewa ku koma da ni duniya. La'alli a'malu salihan fi ma tarak. Domin in je in yi aiki na kware cikin abin da na bari. Kaga wannan jimla ce cikakkiya, sai Allah ya ce kalla, a'a, innaha kalimatun huwa qa'ila. Wannan magana ce wanda kawai kake yin ta. Kaga jimla ya zo da ma'ana na me? Na kalam. Sannan yana zuwa da ma'ana na hukunta kaza, kaza halas ne, kaza haram. Wa tammat kalimatu rabbika sudiqa wa adala.
ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika sudiqan wa adala. Kalman Ubangijinka ta cika da gaskiya da me? Adalci. Me ye kalma nan? Hukuncin Ubangiji da ya ce kaza halas, kaza haram, wallahi gaskiya ne, duk inda ya je kuma adalci. To kuma yana zuwa da ma'ana na Qur'ani, kalamullah. Ilimin gane wannan da kyau. Maganan Allah, qul law kana al-bahru midada li kalimati rabbi.
البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Allah ya ce qul law kana al-bahru midada, kace da a ce teku za ta zamo tawada, li kalimati rabbi, dan rubuce kalmomin Ubangiji. A ce teku ne a dinga rubuta Qur'ani. Allah ya ce lanafidal bahr, wallahi da sai tekun ya kare, qabla an tanfada kalimatu rabbi, kafin kalmomin Allah, kafin maganan Allah ya kare. Walau ji'ina bi mithlihi madada, ko da za a zo da irin sa ya kare, a zo da wani ya kare, a zo da wani ya kare, wallahi sai ya kare, kalmomin Allah bai kare. Sannan kalam yana zuwa da ma'ana abin mamaki. Wa idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha
يا مريم إن الله
Inna Allaha yubashshiruki ne.
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم. وجيها في الدنيا والآخرة. وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
Allah ya ce wa idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu, ka ambata ma al'ummanka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da mala'iku suke cewa ya ke Maryamu, inna Allaha yubashshiruki, lalle Allah yana miki bushara me bi kalimatin, da wani abin mamaki. Kaga kalama nan sai zo me abun mamaki, bi kalimatin me mina, sannan me ismuhu Masih, sunansa Masih mai shafa, shine Annabi Isa. Ilimin gane wannan da kyau. Wajihan fi duniya wal akhirah, mai girma ne, mai daraja duniya da lahira, wa minal muqarrabina, sannan yana cikin makusanta. To a can wanne ne? Waja'ala kalimatul ladina kafaru sufula. Allah ya sanya maganan wa'inda suka kafirta ya zamo ƙasa, ma'ana makircin su, kulle-kullen su, dukiyoyin da suka kashe ya zama asara. Sun sa raƙuma 100 a kamo manzan Allah, sun sa banza. Mitin ɗin da suka yi sun ɓata lokacin banza. Target ɗin su kashe shi sun yi, sun yi, kuma haƙansu bai cimma ruwa ba. An je ƙasa ko ba je ba? An je ƙasa. Wa kalimatin lahi hiya al-ulya.
Kalmar Allah ta zama ita ce madaukakiya. Tsarin Allah kuma ga ta nan har yau ita ke gaba. Inda za ku iya gane, wallahi duk mutumin da target ɗin shi ya kai wannan addini ƙasa, ya makara. Wallahi da za ta je ƙasa, waɗannan da kuka gansu da tuntuni sun murƙushe ta, bata kawo haka ba. Ko Tabukan da muka yi magana, manzan Allah ya tafi yaƙin ne da mutum 30,000. Ku tuna Badar, su 300 da 'ya'ya. 300 da 'ya'yan suka yi maganin 900 zuwa 1000. Yana nuna miki sa hannu waye? Sa hannun Allah. A fa shekara ta biyu sai gashi an zo yaƙin Tabuka da mutum 30,000, an ninka. To kuma haka ake har yau. Musulunci ci gaba yake yi inda ka san wutan daji. Haka sunnan manzan Allah. Shi yasa duk inda aka yi ido biyu da musulmai da kafirai, sai kin ga da kin kalli kafirai sai kin ga suna cikin bakin ciki. Wallahi sai kin ga suna cikin damuwa. Haka duk inda aka yi ido huɗu da ahalin sunna da yan bid'a, sai kin ga damuwa a jikin yan bid'a. Wallahi sai kin ga damuwa. Damuwansu mu, amma wallahi mu ba damuwan mu su ba. Me yasa za mu gina masallaci hankalin su ke tashi? Ku gina 100 ku ba mu, mu ma mu gina. Saboda sun san muka gina, suka gina, to a wata ɗaya za a ga abin ya canza. Kowane gida sai mun ɗau wakili. Nawa ne suka jejjefe mu yan suna akara makallahu? Nawa ne suka ɗibo duwatsu suka ce ga yana suka ɗora ma yara? Yanzu yaran an gama, kowa ya bi. Waja'ala kalimatal ladina kafaru sufula wa kalimatin lahi hiya al-ulya. Kalman Allah ta zama ita ce maɗaukaki. Allah ya ce wallahu azizun hakim. Allah mabuwayi. Cikin sunayen Allah akwai al-azizu, cikin sunayen Allah akwai al-hakim. Izza, buwayen Allah. Me ya kai ga haka? Saboda walillahi al-izzatu.
ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Allah ya ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi. Allah ya ce girma da buwaya yana ga Allah ne da manzon Allah. Sannan me? Walil mu'minina, haka kuma masu imani. Walakinnal munafiqina la yafqahuna. Munafikai ba su gane haka. Munafikai girma da buwaya yana ga kuɗi, girma da buwaya yana ga mulki. Ko yanzu duk imaninki ko imani na ɗiga a gidanku banza ake gani ki. Duk wanda kaga yana ganin ba wani martaba da daraja sai 'yan canji, sai wani romo na duniya, cutar munafunci ta same shi. Yasa kake mamaki, walakinnal munafiqina, sai ce me? La yafqahuna. Munafikai ba su gane haka. Shi mummuni rubba ash'asa akbara law aqsama ala allahi la abarra. Shi mummuni yana duba matsayinka na zahiri, sai ta biya za a yi shi ma ya kwaikwaya. Amma munafikai sai yan canji, sai rayuwa. Yasa muka gane irin wa'annan ayoyin, zaka sha wahala da mu. Duk abin da kake jin ka kai gare shi, gaskiya mu bai tsole mana ido ba. Wallahi bai tsole mana ido ba, ba da shi ake samun yardan Allah ba. Girma da buwaya yana nan. Girma da buwaya, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa.
ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce wala tahinu wala tahzanu, kakwai rauni, kakwai bakin ciki, wa antumul a'launa. Allah ya ce ku ne madaukaka, ku za ku danna kowa. Wallahi duriyar ku za a ci.
Ɗuriyar ku za a ji. Duk wanda ba ku ba kuma sai ya biyo hanyar ko sai ya taimaki irin aikin da kuka runguma. Ku mai kuɗi ne kika ji har yanzu ba a daina ambatan shi ba, wallahi kuɗin shi addini ya huta da shi. Ko mai mulki ne kika ga har yanzu ba a daina ambatansa ba, mulkinsa ya taimaki addini. Amma matuƙar ba wannan addinin ka taɓa ba da matsayinka, matsayin banza ne. Duk mai addini kuma wanda ya gane addini, wallahi baka bashi tsoro. Fadan shugaban ƙasa, fadan shugaban ƙasa, ni ba na ganin sharaf ne wai na je wajen, wallahi ban gani. Domin tun daga kan shugaban ƙasa har mai gadin bila da ya ganka yana ganin banza ne, gajiyayye ne, kasawa ya kawo ka, kasawa ya kawo ka. Ni kuma Allah na bai ce mun zai kasa ba a gudun wanda zai bayar. Ni ba na ganin wani wai martaba ne, wani sharaf ne, ko gidan gwamnati, ilimin gane, ko gidan sarki cikin sarakuna, ko gidan wani ciyama, ko dan majalisa, wallahi ni ba sharaf ba ne ba. Ni ko hoto na yi da su wallahi ban nunawa. Ko hoto jaza'i ya haɗa mu taro muka yi hoto, wallahi ba zan ɗora ba. Ko shekaran jiya mun haɗu mun yi wannan hoton, duk sun ɗauka ne ce wallahi kawai in ga wani ya halba. Ni ba sharaf ne a waje na ba. Ni in ga na shiga cikin alarammomi mun yi hoto, haba, lafiya lau, masha Allah, tabarakallah. Ni nan ne burgewa, ba can ba. Ku fahimci wannan da kyau. Duniyar ne gaba ɗaya ta burkice, ta rikici, kuma ga nan ta ƙi daidaituwa, kowa a rikice yake. Kana tare da wani? Ni ina neman in zama ina tare da Allah, ina tare da manzan Allah, ina tare da littafin Allah. Zan iya zama a cikin gidana kwana 40 in ba din sallah ba, wallahi ban fito wani ya ganni ba, saboda ina da abin da ni zan yi magana, ina da abin da yake ɗebe min kewa a cikin gida. Na ɗau Ƙur'ani ya ishe ni, na ɗau wani littafin addini, zan shiga wata duniya ta rayuwar magabata wanda an wuce wasu zamuna da yawa. Isa tasirin littafi kenan, tasirin nazari kenan. Wa anzala junudan lam wa ayyadahum bi junudan lam tarawha me waja'ala kalimatal ladina kafaru subula wa kalimatul lahi hiya al-ulya. Kalmar Allah ta zamo ita ce madaukakiya. Wallahu azizun hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima. Sai ya ce:
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله.
Na'am.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
To tunda haka ne za ku samu taimakon Allah, sai Allah ya ce infiru khifafan wa thiqala. Ku fita filin yaƙi kuna masu kuzari ko akasin sa, kuna ɗauke da sauƙaƙan kaya ko nauyaya. Domin yaƙi kala biyu ne. Akwai yaƙin da kowa ya shafe shi, har ku. Ana cewa yanzu ga wasu 'yan ta'adda sun faɗo, to nan kowa ya kare kanshi. Kar ki je bayan mai gida a ɗau taɓarya, ke ma ɗau naki. Kowa ne a nan zai kare kanshi. Ba kya cewa ba ki silke, a'a, ko dutse ke kusa da ke ɗauka. Ai rashin karantar, rashin bin karantarwar littafin Allah ne. Wannan 'yan ta'adda, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Lakin al-kasratu mai taglibu shaja'a. Korawa da ake aji harbi duk a gudu, shi ya ƙara musu ƙarfi, yau suka zama buwayayyu. Adadin kidnapping da suke daji na Fulani sun fi wanda suke gari, wallahi sun fi wanda suke gari. Sakacin gwamnati ta yi sakaci da gayi nan yaƙi. Yanzu ƙasan ana zaman yaƙi ne da 'yan ta'adda.
Duk wanda yake kalla abin da yake faruwa kwana uku huɗu da suka wuce, ruwan wuta kawai ake yi. Infiru khifafan wa thiqalan, sai ce mai wajahidu bi amwalikum, ku yi jihadi da dukiyanku. Addini na buƙatan kuɗin ki bayar Allah, mimma qalla minhu aw kathar. Wajahidu bi amwalikum, sai ce me wa anfusikum, da kawuna me fi sabilillah, tafarkin Allah shine babban kasuwanci. Ya ayyuhal ladina amanu ala adillukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim.
آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Sai ya ce
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ta ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da ku imani, ala adillukum ala tijaratin, bana nuna muku wani kasuwanci ba, tunjikum min azabin alim, wanda zai tseratar da ku daga azaba mai radadi. Amma masu imani sun ce nuna mana, sai Allah ya ce na farko tuminuna billahi, ku imani da Allah, wa rasulihi, ku imani da manzo Allah. Ya Allah ya ce tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, ku yi jihadi a tafarkin Allah dukiyanku da kawunan. Da an ce fi sabilillahi, kar ki bari ya wuce. Wani abin da zaki jefa a wurin, kina jefawa Allah ya ɗauke miki dukkan musiba. Fitantar rajul fi malihi wa ahlihi takfuru has-salatu was-sadaqatu was-sawm. Fitinan mutum cikin dukiyarsa da iyalansa, ko kangararren ɗaki kike da shi, ki rinka ba da sadaka. Kangararren miji kike da shi, kin biyo ta nan ya biyo ta nan, kin biyo ta nan ya biyo ta nan, ba da sadaka. Wallahi sai ya zama bi ta zai. Kangararriyar mata, ba da sadaka. Fitnatul rajul fi malihi wa ahlihi takfuru as-salatu was-sadaqatu was-sawm. Tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Ko ciwo ne ya kici ya cinye. Wattaqa wa saddaqa bil husna fasannu.
واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى.
Allah ya ce wa amma man ata wattaqa, amma wanda ya ba da ya ji tsoron Allah, wa saddaqa bil husna, ya gaskata al husna, sai Allah ya ce fasanni yasruhu lil yusra. Sannan Allah zai yassare mishi lamarin sa ya zama sauƙi. Miƙa infiru khifafan wa thiqalan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabil. Sai ce zalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Yin haka jihadi da dukiya da kawuna shefi alkhairi in kun kasance kuna sani. In kun kasance kuna sani, wallahi abin da za ku yi kenan. Allah ya tsare mana imani. Gidauniyar tafsiri jama'a, yau har mun kai 4 ga wata, ba za mu wuce yau ba. Ƙarƙashin ayoyin da muka karanta sun isa zaburarwa. Kowa ta kawo nata na aminti 5 ɗin da muke da shi, daga shi sai tashi. Allah ya miki albarka wannan yarinya. Allah ya miki albarka, Allah ya sa ki taso cikin albarka. Minti 5 na bayar da yaran ya cika an gama. Kuma kowa ya koma wajen shi ya zauna. Wala ya zo ki kwashi. Hajiya Amina, Allah ya saka. Aura minti 3. Minti 5 na cika an tashi. A wata nan Allah ya miki albarka. A yarinya, Allah ya miki albarka. An ce hannu da hannu ko? Ko ba ni hannun ke ji. Yawwa. To yayi. Mama Aisha wa Allah saka.
Allah ya saka da alkhairi. Infiru khifafan wa thiqalan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah, dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yin haka shefi alkhairi gare kun kasance kuna sani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.